Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Wannan shine littafin Ashifa.
Malam, kamin mu shiga kan game da gani manzon Allah da kan shi, wane ne shi?
Sallallahu alaihi wasallam. To sarki, wannan tambayar ta kafa tana da ƙarfin gaske, tana da ƙarfi. Wannan sanin sai Allah shi ya san shi, shi ya nuna wa mutane yadda yake. Kaga kai tsaye sai ya ce Muhammadun Rasulullah. Iya abin da zaka sani kenan. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallah. Sannan ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Nan Allah ne da kansa yake so ya gaya mana waye wannan annabin. Ba mu ne za mu ce yaya ike ba, a'a, wanda iyi shi ne zai gaya mana yadda yake. To gashi nan ya faffaɗa guri daban-daban, ya faffaɗi yadda yake so ɗin a gan shi kuma a san shi waye ta wannan nahiyar. Ya faɗa ya ce allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin. Sai Allah ya ƙara sharhi ya ce wa huwal haqq. Shi wannan Muhammadin shine gaskiya, shine alhaq. Kaga ya ce rasulu ne shi, ya kuma yi kasuru a cikin faɗar. Masana harshen Larabci, Maulana Shehu Ibrahim ya ja hankalin mutane ƙwarai, musamman samari, ya ce a yi ƙoƙari a san harshen Larabci da kyau. Kaga ko a ƙa'idoji na sanin na iya ijtihadi da ba da fatawa, sai akwai sharaɗi da malamai suka ajiye cewa dole ne mutum ya iya Larabci sosai, ya san harshen da annabi ya magana da shi. Yanzu kaga a dukkan waɗannan gurare, kaga Ubangiji yana nuna wa mutane wani salo na yadda za su fahimci waye annabi, waye shi. To ba mu ne za mu ce shi ne kaza ba, wanda iyi shi ne ice shi ne kaza. Domin yana faɗa bayan duk ya faɗi wannan, kuma za ka je na cewa ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum. Ga burhan nan ya zo muku daga Allah. Shi annabi shine burhan, shine hujjar Ubangiji. A wani gun kuma ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'akum alhaqqu min rabbikum. Ga alhaqqu nan ya zo daga Allah, shine annabi. To don haka waɗannan nukuɗoɗi, waɗannan martabobi da Ubangiji ya faɗa a kansa, to suna ƙunshe da wasu irin duniyoyi ne ga masu iya ma'abota fannin nake magana. Kasan kowane fanni a duniya akwai ma'abotansa. Don ranar da wanda ba ma'abocin fanni ba zai magana a kai, to ba za a samu abin da ake so ba, wanda kuma duniya ta yarda da haka yanzu. Kusan a fannin addini ne kowa yake ganin zai iya yin bayani.
So shi manzon Allah ne.